Sunana Lawali Abubakar Daɗin Kowa. Eto lokacin da abin ya zo dai, gaskiya muna sallah ta tarawihi, don ina ganin dukkanin masallatan da a garin, kowane masallaci ana sallah ta tarawihi. To kwatsam dai sai muka ji kawai ƙara halbe-halbe sun shigo cikin gari, wanda yake hankalin mutane ya tashi sosai gaskiya, kasancewa ba mu zato ba mu tsammanin jin haka ga irin wannan lokaci. To bayan dai abubuwa sun ɗan lafa, mutane sun ɗan watse hakan ga, daga baya dai an dai shiru, saboda lokacin da sun ka shigo suna halbe-halben sun ɗan tasamma wani wuri wanda yake wannan wurin 'yan banga ke zama wurin. To sai sun ka ɗan ɗauki mataki na su ma su mai da martani da halbin da sun ka ji ana yi, tunda sun san waɗannan miyagun ne sun ka shigo. Kasancewa haka sai sun ka sauri sun ka dawo da masu sukan su, sai sun ka fita. To bayan sun fita dai mun hito bakin titi muna dudduba mutane irin waɗanda abubuwan ya rutsa da su ko ya za mu gani. To ana dai dudduba, babu dai wani abu wanda muka gani. Sai daga baya sai muka ji, a to ai wancan masallacin can sun ka fara halbe halbe. Abin ko da mun ka tai babu kyawun gani, babu kyawun gani, babu kyawun gani. Gaskiya ba su taɓa kawo mu wannan garin hari ba, amma dai satin da ya wuce, ranar Sunday kenan, ranar Lahadi, ranar ne ranar kasuwar wannan garin. So sun hito daga wani wuri wanda yake muna tunanin inda sun ka je kamar wasu ƙauyuka ne waɗanda suke azama irin waɗannan kuɗaɗen nan na haraji. Sun karɓi kuɗin sun fito, an kai rashin sa'a su kuma sojoji sun biyo za su wucewa tun da sassafe. To sai sun ka zo sun ka halbi sojojin, sai sojojin sun ka mai musu martani, har ma suka kashe musu kamar mutum dai uku haka. To muna tunanin wannan abin na yasa suka zo su yi mana ramuwar gayya gare mu, alhali mu ba mu kai musu ba, mu ma kashe musu yan uwa ba.
Sunana Yusuf Abdullahi Daɗin Kowa. Mun gabatar da sallar isha'i, mun gama sai muka tsaya, bancin mun gama addu'o'i sai muka ƙulla ta biyu, muka ƙulla tarawihi. Bancin mun yi tarawihi sai muka yi raka'a biyu muka sallame. Muka sake muka ƙulla raka'a ta uku zuwa ta huɗu, raka'a biyu muka yi. To bancin mun shiga ta biyu, mun shiga sallah ta biyu, sai muka yi raka'a ta ɗaya, mun shiga raka'a ta huɗu kenan. Za mu sallame, muna ƙarshen ta ya gama Fatiha ya shiga sura. Bai wuce aya biyu ko uku a saura ba mu duka. Sai sun ka buɗe mana wuta. Ko da sun ka shigo, mutum biyu dai, mutum guda tsaya wannan, mutum guda tsaya ga ƙofa, saura biyu suka tsaya ga window. Sai suka halbo mu. A lokacin da sun ka fara halbowa sai duk shi sun ka fara halbewa. Abokina kenan. Sun ka fara halbe shi sai ya faɗi. To garin ni na ga ya faɗi kuma na waiwaya na ga ko su waye sun ka taho, sai ni bi shi. To biya tai da nika sai na faɗi. Ya zama ni annabi ga faɗuwa sannan shi ya. Faɗuwar da nika sai hullar gada a bayana. Ina faɗuwa sai ta ruhe min kai. Tana ruhe min kai sai ni jicci. Jiccewar da ni sai sun ka kama halbuwa. Sai suka halbe saura gaba ɗaya. Sai da suka halbe gaba ɗaya mu ma mu. Sannan sun ka halbe mini liman ga ƙafafu gaba ɗaya. Ko ni dai sun halbo amma ya ɗan sharce ni nan sai nan, amma ba wani da yawa nan. Sun yi tunanin na mutu don saboda sai da sun ka diba gaba ɗaya, sai da sun ka ɗan jira sun ka diba ba mai motsi. Sai sun ka ɗan ƙyaci sun ka hillanci sannan sun ka hita. Bayan sun hita kuma cikin mata inda na gudu sai suka ƙyare wata, suka ƙyare ta bancin ta sheƙa, tana da farin hijabi da yake dare na. Sai sun ka halbe ta ta baya hito nan ta gaba. Bayan haka kuma akwai guda shi ma da sun ka halbe ya faɗa can bayan rijiya shi ma.
To yanzu ai abubuwa na abin da Allah kawo muna, babu ille sai dai mu hankuri da abin da Allah kawo. Saboda abubuwa na ga sun riga sun to mana kai tsaye, abin da annan sai dai mu yi hankuri da abin da Allah kawo muna.
Dattijo, lokacin da wannan al'amari ya faru, waɗannan ɓarayin Lakurawa daga wani yanki kuke tunanin sun fito?
To, yankin da sun ka hito, da gabacin nan sun ka hito inda suke zama.
Na wani gari kenan misali?
Kamar nan dajin da a wajen su Sabon Birni haka.
Na'am, daga can ake tunanin sun fito.
Daga can muka tsammani sun ka hito. Sun ka same mu nan.
To kamar su kimanin su nawa ne maharan da suka zo suka kama wannan garin hari?
Ana ganin suna kai mashin biyar nan.
Daga ƙarshe, ko wani kira, akwai wani kira da za ka yi zuwa ga Gwamnati don ta kawo muku ɗauki akan wannan al'amari?
To, akwai.
Na'am, wani kira za ka yi?
Saboda kenan zani yanzu a halin da ake ciki, kaga ko yanzu lokaci muna sallah, kaga cikin ɗarɗarɗar muke. Amma yan haka muna ma'aikata, kaga muna samu mu samu kwanciyar hankali. Amma yanzu ko yaushe cikin ɗarɗarɗar muke in lokacin sallah yayi. Tunda yan ba lokacin sallah ba mu da ba su kai mana irin wanga ɗauki haka, saboda ya zan kwana cikin masallaci sai sun ka
Sun ka amfani da wannan.
Sun ka wannan amfani da wannan dama.
Ya kake da su?
Akwai mahaifina, akwai ƙannaina guda biyu da matar yayana.
Ya wannan al'amari ya zo muku?
To, sai dai mai godiya ga Allah. Yake wanga abu Allah ya riga ya rubuta sai ya faru. Abin da za mu ce dai mai godiya ga Allah, kuma Ubangiji Allah saka mana ga wayannan mutane.
Wani kira za ka yi ga jami'an tsaro da kuma hukumomi?
Ba kiran zai musu bayan sun sani haƙƙin mu yana gare su. Ba abin da za mu ce musu, sun sani haƙƙin mu yana gare su. Illa su ji tausayin mu, su ji tausayin al'umma, ba don mu ba, don wasu na baya da.
Sunana Abubakar, Abubakar, Abubakar a suna Daɗin Kowa.
To Malam Abubakar, Abubakar, ga ka tare da ƙananan yara da tsofaffi da yara.
Ya Lakurawa su suka dame mu, sun addabe mu wallahi. Mugu mugu wallahi, abin ba misali. Ka ran Lahadi sun zo garin nan, sun yi wa da suka ga dama. Sojoji sun kashe su can bakin daji. Jiya washe garin yau sun zo tun da misalin ƙarfe 7:40 suna cikin garin ga suna ta ɗauki ba daɗi da mutane. Su kashe wanga, su bugi wanga. Masallaci da suka je, Allah ɗaya san adadin wanda suka kashe. Yau sai da an kai jana'izan mutum shidda gaba gare ku akai. Kun gani. Gaskiya ni tun da aka haife ni nan garin nake, ban taɓa ƙarawa gaba ba in ba da sunan wani aiki makamancin wanda ya shafi aikin mota ba. Ban taɓa barin garin gaba in ba da sunan aiki.
Kuma yanzu gashi za ka bar
Kuma gashi yanzu za mu yi hijira. Ni yanzu iyalai na na da sauran uwayena, zan tura su Andare. Sai dai wada hali yayi, mu muna nan duk yadda Allah ya gyara na. An dai kashe waɗanda suke magabatanmu, mahaifanmu da ƙannanmu da sauran yayunmu, duk an kashe su, babu yadda mun ka iya. Abin ba daɗi, don kukan da ne ya ɓaci wallahi. Ga yaran nan kana gani da 'ya'ya da uwaye da dangi da kowa ya hito za su bar gari. Ai ba jin daɗi ba ne. Sai dai kawai a yi hankuri a ɗau dangana. Abin da Allah ya kawo bawa, babu yadda bawa ya iya.
Ya suna?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Muhammadu Aliyu Baba, uban ƙasa Andare.
Ranka ya daɗe. A jiya an samu wasu ɓata gari mahara su kawo ma garin Daɗin Kowa hari a lokacin da al'umma ke gudanar da ibada ta sallah. Za mu so mu ji yadda al'amarin ya zo kuma da yadda ya faru daga gare ka.
A hakikanin gaskiya, wannan matsala ga rahoton da na samu ta faru ne lokacin ana sallar tarawihi a wannan masallaci na bakin wannan asibiti. Da shike ga bayanukan da duk suka bani, saboda muna nan har misalin kusan ƙarfe 12 na dare a lokacin da na taho. Babu taron mutane da yawa kamar yadda aka saba cikin masallacin, don sun mana bayani kila ba a wuce mutum 10 ko mutum 12 cikin masallacin. Wannan ɓata gari suka laɓaɓo suka zo ta taga da ƙohohi suka yi ta buɗe wuta, wanda shike daga bisani dai bayan sun wace, wasu sun kama haya, wasu sun yi cikin gari, kuma daga can su kuma ana sallah aka yanke sallah, 'yan banga suka ɗauko makamai su, su ma suka abin sai suka hito suka yi ta gudu, wanda shike daga ƙarshe ko da aka zo sai aka samu mutum uku matacci wanda suka mutu, sauran mutum biyar suna waɗanda aka ɗauka ko aka kai asibiti.
Daga cikinsu kuma sai aka samu still mutum uku Allah ya musu rasuwa can asibiti. Sauran mutum biyu ɗin sai aka ɗauke su aka yi can Federal Medical Center da su. Yanzu haka halin da ake ciki suna can Birnin Kebbi nan Federal Medical Center suna karɓar magani.
Tsakanin waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikkata, jinsin maza ne kawai ko maza?
Akwai har da mace ɗaya, namiji biyat, mace ɗaya.
Wanda suka
Mata aure, mace ɗaya tana da juna biyu.
Ranka a Matsayinka na uban ƙasa na wannan yanki, wani kira za ka yi ga gwamnatin jihar Kebbi da ta tarayya da kuma hukumomin tsaro ganin cewa an kawo ma wannan garin ɗauki na ƙarin jami'an tsaro?
Alhamdulillah, da yake jiya dai ba da sanarwa ga shi mai girma chairman na local government ga abin da ke faruwa, shi kuma ya tuntubi mataimakin gwamna ko gwamna kai tsaye, kuma da umarnin cewa an ka turo sojoji mota uku suka zo. Kuma still suna nan kuma za su ci gaba da zama nan. Ko can da muna da wani base wanda yake akwai mini point na abin ga Kwarikwasa, wanda yake sojojin su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda kuma suke tallafawa. Wannan abu dai ya samo asali, ka san idan an ka ce maka mutum jahili na ko kuma halakakke na, kamar yadda yake gani yake duk abin da ya a wata dama ta gare shi. Shekaran jiya Lahadi Allah ya kaddari shugaban sojoji suna wucewa za suna Utono a can junction tsakaninmu da Kuci nan gaba. Sai dai su Lakurawa su fito daga nan ƙauyukan da sahe suna wucewa. Sojojin ba su ma kula suna wucewa, sai suka halba sojojin. Sojojin su ko sai suka dawo, sai suka mai da martani har inda Allah ba su amma suka kashe waɗanda annan. Kuma suka bi su cikin daji suka kashe na kashewa, saura sun ka tsere. To shi na wannan ƙiyayyata sun ka ɗauko sun ka aza mutanen garin Daɗin Kowa, wanda yake su ba san ko abin da ya faru ba, saboda sai daga bisani aka ce ai ga can da sojoji da Lakurawa ana abin ga ana faɗa. Wannan shi ya musabbabi suka ce za su ɗauki fansa ga mutanen Daɗin Kowa. To da yake Allah ya kaddari wannan abu sai ya faru, duk gwargwadon matakan tsaro an ɗauke su. To ka san abin Allah riga ya kaddaro sai ya wanzu. Da yake mu mun yi ta ba muna ba da shawara irin hakan gan ya faru, tun da an riga an san halin su. Duk inda matsala ta taso to ƙoƙari suka yi sai sun ce sun ɗauki ramuwa, sai sun rama. To amma da kun ba abin za a yi, don abin da Allah riga ya shirya su sai ya kasance haka nan. Don saboda inda akwai hako na vigilante ai ga masallatai da ya Allah da abubuwa za su to da rangwame. Amma da an kashe kuma abun ya faru, kai ka gani kuma ka san matakin da za ka ɗauka na gaba.
Daga ƙarshe ranka daɗe, wani kira a gare ka ga su talakawanka na wannan yankin domin su
Talakawa, kiran da aka gare mu gare su, ala kulli halin koyaushe da sun ji abu ƙyas koya na yake, a yi sauri a yi sanar da hukumar da ya kamata a sanar suwa. Da yake kusan kowane ƙauye dai akwai outpost na police, kuma akwai su patrol team da ke yawo, kuma duk lambobinsu suna ga mutane kamar su 'yan banga, shugabanninsu da masu gari na kowane wuri suna da rikin lambobinsu. To da zara a ji wani abu ya kamata a yi sauri a kira don a kawo gudunmuwa.